Da Allah zan so mu saurari wannan bidiyon mu ji abin da yake faɗa.
Dan Allah jama'a, ina gani kamar shin in ɗauki layin Soja Boy ne saboda in wuce in kece raini, ko zan iya fin Wizkid kuɗi idan na bi wannan layin, in yi wulaƙanci, in taka wanda na ga dama, in raina wanda na ga dama, in yi abin da nake so, ko kuma in ɗauki layin Baban Chinedu ne, saboda nan kaga in killace mutunci na da na dangina da na 'ya'yana da na 'yan uwana, in rufa shi, in saya shi, in kulle shi, in tattara shi, in kange shi. Kai, abin
Wannan abun dariya ne, ba ina nufin cin mutunci ko cin fuska ko wani abu ba. Maganar gaskiya ce, idan ka ganta za ka gane ta. Duk wanda kuma yake son gaskiya ya fahimce ni, ya zauna ya natsu ya ji me nake so in faɗa. Idan kai maganar hanyar Baban Chinedu, hanya ce wacce ba kowa ne zai iya ɗaukar ta ya ce zai bi ba. Tana tattare da ƙalubale kaca-kaca, sannan tana buƙatar ilimi sosai. Ba lallai sai kana da ilimin Bible ɗin at once ba, ko kuma ilimin Ƙur'ani da sauransu. Kawai in dai kana da ilimin research, to za ka iya ɗaukan irin hanyar Baban Chinedu. Abu ne na za ka ɗauka ka je ka yi research, ka yi research, ka gama tattara hujjojinka da sauransu, sai ka zo ka ba da ko? To sai kana da wannan ilimin tukunna za ka iya. Sannan sai kana da ƙarfin zuciyan ɗaukan wannan threat ɗin da zage-zagen da a bi ka can a yi waye nan, ana ƙoƙarin ana so a illata ka a nan. Sai kana da wannan ƙarfin zuciyan, sai ka shirya ka sadaukar da kanka, za ka iya mutuwa, za a iya kashe ka, za ka iya rayuwa, za a iya ji maka ciwo, za a iya ma komai. A gane? Sannan za ka iya ɗaukan irin wannan hanyar. To tana buƙatan jajirtaccen mutum, ba mutum mai laushin zuciyar da ƙananan abubuwa in an yi maka ma sai su hasala ka, ka fito kai ta faman surutu ba. So wannan number one kenan, ɓangaren Baban Chinedu kenan. So kun ga kenan me wannan abun, ban san ilimin shi ba Adam Zango, ban san me ya taka ba, ban san menene ba, amma dai yana buƙatan waɗannan abubuwan kafin ya iya ɗaukan hanyar Baban Chinedu. So wannan number one kenan, which ni a gani na, opinion ɗina shine zai mai wahala. Zai yi wahala 100%, zai yi wahala a wurin shi ya iya bin wannan hanyar in ma ya ɗauka. Sannan magana akan shi kuma Soja Boy, wanda shine ma asalin dalilin da yasa nake wannan bidiyon. Wato ana ta faman abubuwa ne nan, wancan ya yaɓa mai magana, wancan ya yaɓa mai magana. Abin yanzu ya fara zama har da su kansu jigajigan irin su Adam Zango za su fito suna irin waɗannan shaguban, suna irin wayannan maganganun. Kuma ni a cikin abun nan gabaki ɗaya babu abin da nake gani illa hassada. Hassada da ƙiyayya da rashin son mutum ya ci gaba, kawai abin da nake kallo kenan gaba ɗaya a maganganun. Ba wai ana fighting, za ku ga kamar ana fighting ne akan wai ai addini ya taba, ai wai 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 ana so ne ya dawo hanya, ya dawo wai wai. Wallahi ba haka ba ne. Kawai labari ce ta hassada. In ba haka ba, wannan hanyar da kuke ganin ya ɗauka Soja Boy ɗin, the same hanya ne fa wacce su ma suka ɗauka fa a baya, kuma ita suke kai har yanzu. A kanta suke su ma har yanzu dai, wannan hanyar ta rawa da tsallan da matan da waye-waye, wallahi tallahi ita ce har yanzu su ma suke kai. Kawai bambancin Soja Boy da nasu shine Soja Boy ya shirya shi yanzu akwai abin da ake ce ma mindset, akwai OT. Soja Boy yana da wani OT wanda ya samu wata experience wanda wannan su 90 days waye ɗin da ya je da waye waye ya fita ya je wannan abubuwan da turawan nan. Ya kai wani mataki ne da ya haɗu da su, ya ga ga yanda suke samun kuɗin nan, ga yanda abubuwan nan suke. Ya kai matsayin da ya ji kuɗi masu nauyi a lokaci guda sun shigo rayuwar shi. A lokacin da shi kanshi yana ba da labarin ga halin da yake ciki a rayuwa, wannan abun sai ya zo ya canza mai rayuwa. So totally orientation ɗin shi sai ya canza, mentality shi sai ya canza, mindset ɗin shi sai ya canza. Sai ya ga a'a, to wannan abun tunda muna yin shi don mu nemi kuɗin nan ne, Ga fa inda ake samun kuɗin nan fa. Kuna ganewa? Ga fa inda ake samun kuɗin nan fa shine me? Inda ake samun kuɗin nan shine ka dinga samun su in dollars, ka jone da wa'annan Turawan, ka zama international, ka yi waye waye waye, ba maganar iskanci ba tukun. Ka zama international, ka yi waye waye waye, a nan ne ake samun kuɗin nan. Bai gane haka ba sai da ya gama samun kuɗin a can, ya gama wannan program ɗin, ya dawo ya fara ƙoƙarin ya gwada wani abu a nan. Da ya fara gwada abubuwan a nan, su ne su wannan waƙan, su wannan fim ɗin da ya ta yi tun a baya da ya sa kuɗin shi ya fim, sai ga gaba ɗaya to ribar nawa ce take dawowa. Misali, in ka yi fim ɗin, duk wani abu da za ka yi a nan around arewa nan ko nan Najeriya da sauransu, nawa ne ga baki ɗaya ribar da yake samu ɗin? Sai ga kuɗin ba su taka kara sun karya ba. Ka saba da kuɗi miliyan 100, miliyan 50, miliyan kaza, ka zo kana ce ribar miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5. Ka gaya min ta ina hankalin shi zai kwanta tukunna ya fara sauraron ma wai bari ya natsa a nan ya ci gaba da yin abun? Dole wanda fa ya saba da, ba za ka ɗauko mutumin da ya saba cin pizza ka zo ka ce za ka ɗauko ɗumamen tuwo ka bashi ba, ba zai yiwu ba. Definitely zai ce kai, wannan pizza ita zai ci. Wanda ya saba cin kuli za ka iya bashi kuli ya zauna lafiya, amma wanda ya saba cin chocolate ka ɗauko kuli ka bashi, za a samu matsala. So ya fara sabawa da wannan kuɗaɗen, yana ganin shigowansu, flow ɗinsu suna zuwa a dunkule da yawa. So idan ya zauna a nan ɗin nan yake wannan irin harkar tamu ta nukufurci, ta ba za a fito a yi abin da gaske ba, ta a nuna mutane kamar addini ake yi bayan kuma ba haka ba ne. So babu inda za ta kai shi, zai yi batan bakatantan. Shi na ɗaya bai samu kuɗin ba, na biyu kuma shi bai zama malamin ba, bare ya zauna ya zamanto yana karantarwa. Menene ya haɗa hanyar Baban Chinedu da hanyar Soja Boy? Abu ɗaya ne, shine entertainment. Soja Boy yana entertainment, Baban Chinedu shi ma yana entertainment. Yanzu Baban Chinedu sai ya ɗan yi diverting, ya koma yana wayannan abubuwan tsakankanin wayannan, yana taɓo Christians da sauransu. So shi kuma Soja Boy sai ya ga cewa kai, ni fa abin da zan ɗauka shine wannan harkar kawai, in je in nemi kuɗin nan, ko kuwa ko da ina za ta kai ni kuwa, na yi zero in mind ina, idan zan yi harkar nan zan yi ta, in ba zan yi ba kawai in bari. Which abin nan da yake ba ni a gani na, ni ban ga wata bambanci ba a tsakanin abin da yake yi da abin da su suke yi, su ma masu kwaba masan gabaki ɗayansu. Kawai magana ce ta dama, ba a samu dama irin wacce ya samu ba, shine kawai. Ba a samu damar da ya samu ba. Ina tabbatar muku da cewa idan yau aka ce wani daga cikinsu shi ma ya samu irin wannan damar da Soja Boy ya samu, ka je ka yi irin wa'annan program ɗin, a ɗauki kuɗi miliyan 100, miliyan 100 kaza a baka, wallahi tallahi da yawa za su je su. Ka share duk wani magana wai mutum ya fito yana ya san hanyar da ake bi din a samun yaƙi, ƙarya ce, magana banza ce, magana wofi. Duk mutumin da zai fito da mace yana rawa, yana rawa, suna iya rawa, suna wayewa, ana haka, ana haka, ana kusa runguma juna, a ƙyale juna, ana wayewa, me kake nufi? A bayan fage me ake yi? In za a yi haka on screen, off camera kuma me ake yi? To shine abin da yake faruwa. Magana ce kawai ta hassada. Ni ba abin da nake gani a cikin in ba hassada ba kawai. Wannan abin holistically ba wai abu ake yi na da'awa ko addinin Allah ko wai wa'azi ake ko wani abu ba. Yauwa. Number one, Soja Boy ɗin nan bai fito ya ce muku shi malami ba ne ko yana aspiring ya zama malami ba ne ko yana so ya zama ya shiga field ɗin da'awa ba. Kowa ba ne yake da'awa fa. Ba kowa ba ne yake da'awa. Wani ya riga ya ba ruwan shi, rigar da'awan nan ma bai taɓa sata ba. Kawai abin da ya fito shine nemi kuɗin sa kawai. Irin su Soja Boy kenan. Kuɗin shi kawai ya zo nema, wai da abin nan ya yi crossing boundaries ko bai ba. Kawai kuɗi yake nema kawai, ka'in da na'in ya za a iya same su. Da irin jama'an da ya samu, me ake ce popularity da ya samu da waye waye waye, yana da mutane a turawan nan, yana da su a nan a arewa da kuɗin nan da sauransu. Idan yana so ya maintaining waɗannan mutanen, sai ya ga cewa lallai sai ya bi ta irin wancan hanyar. Duk da akwai hanyoyin da zai iya bi din ba da wannan ba, amma shi iya orientation din shi ta ba shi cewa sai ya bi wannan hanyar shine zai samu wannan abun. Sannan ya kama ta yi bi. Me na hating din? Me na hating? Wai a fito ana wani comparison wai tsakanin wane da wane, wai wai wai. Shekarun da kuka ɗauka kuna yin wannan aikin tun kafin, ni na tabbata cewa dai ko a girme ko a girma dai Soja Boy ba zai zauna ya kara shekarun shi da na Adam Zango ba. Kafin Soja Boy ya yi wayo ma kila already sun daɗe suna yin wannan harkar. A wurin su waye gani? A wurin ku. Ku ne Hausawan, ku ne manyan namu, ku ne waye, ku ne waye, ku kuka fara ɗora mana wannan saitin. A wurin ku aka gani. Duk wani wanda ya zo ko yake TikTok ko yake waye, wallahi a wurin ya koya.
Ka zo kana TikTok, kana rawa, kana waye, duka a fim ka koya. A fim ne ka gani, ka ga alamun za a iya yi, ka fara yi. Waƙan nan mu ma fa mun yi shi fa. Mun yi waƙoƙin nan, ina da waƙoƙi kaca-kaca wanda muke a yi tsalle nan, a yi waye nan, a yi waye nan. Kawai bai zuwan dai abin bata karɓu ba, waye waye, shikenan kawai aka share ta. Ko kuma a ce ba kuɗin promotion, dan promo ne. Ba wai daɗin waƙa ba ne, waƙa ba daɗi ma in kana da kuɗi za ka yi promo kuma zai shiga duk inda kake so. To abin da ke faruwa kenan. So wannan magana ta Soja Boy, ni dan Allah dan Annabi ina so a aje maganar a gefe. In kuma ba za a aje maganar a gefe ba, to a fito a kira Soja Boy din, a zauna da irin su Zangon, su fito su defending menene, su faɗi inda ya yi kuskure, inda abin da bai dace ba, abin da yake yi, inda ya saba da su abin da suka yi. Kawai ne abin da nake so kenan. Me abin da yake yin wanda ba irin nasu ba ne, wanda ba shi ne suka yi ba? Magaji fa mafi fa. In kai ka zo ka fara abu ka tsaya a level 2 ko 3, wani in ya zo zai ƙoƙarin ya kai level 7 ne, wani in ya zo zai kai 10, wani zai kai 100. Haka ake yi, haka ake yi. Yau in kana tunanin kai kayi ka tsaya a nan, to wani in ya zo zai ce a'a, wannan duk abun nan da suke yi ba dan neman kuɗi ba ne? Eh, neman kuɗi ne. To ƙila duk in ka bibiya, maybe ban sani ba, allegedly maybe Zangon bai taɓa jin miliyan 100 a account ɗin shi at once ba. Wannan ya ji ta shiga account ɗin shi at once. So yana ƙoƙarin ya maintaining wannan abin, dole ya rasa ta inda zai yi. A arewa nan dai ba bashi wannan kuɗin za a yi ba, ba bashi kuɗin nan za a yi ba. Ko su Rararan a nan suka samu, su ma ba dan wannan bibiyar 'yan siyasan da waye-waye ba, ta ina za a samu? Shine abin. Abu ana kallon cewa ba haka ba ne, ƙarya ce, ƙarya ce zirgen, ƙarya ce, cutar da talakawa ake, wahalar da su ake. Amma haka za a zo a ɗora waƙa olere ture, a yi ta yi, a yi ta yi, mutane kuma ana bi ana ihu. Duk waɗannan da kuke ganin suna bin suna ihu, na rantse da Allah masu zuwa su lashe musu duwawu ne, kuɗi suke nema. Daga 'yan 2,000, 'yan 3,000 su ne a cikinsu. In kun ga manya a cikinsu, 'yan 100,000, 200 nan ita take rikita su. Shine kawai fa, shine kawai fa. Shi kuma asalin typical talakan ma bai ma san me ake ciki ba. Typical talaka yana nan, wanda yana nan kuti yaumin da ƙyar yake ci. In ya ci na safe sai ya fita ya nemi na rana. In ya samu na rana sai ya fita ya nemi na dare. Da ƙyar yake samu yake ɗorawa bakinsa. Bai ma san halin da ake ciki ba. Shi dai kawai ya ji an yi waƙa ɗirrib, an sa ta a gidan rediyo, an sa ta a ina ne, sai ka ji ya je gurin mai wannan a tura mun, an tura mai, ya je yana ji. Shikenan fa. Ko ɗan garuwa ya san an ji waƙan, ya tura ta a aljihunsa, yana tura ruwansa, yana ji, yana jin daɗin kiɗan da ake yi. Amma me impact ɗin wannan abin, jiye-jiyen wannan waƙar da waye-waye ɗin, ai su irin su suke saka talakawanmu suke dilmiya, suke faɗawa cikin irin waɗannan harkokin. Ake zaɓen wanda ba shi ba ne, ayi waye, ayi waye, saboda dimo ake nuna maka cewa wannan mutumin shine kullum ana kawo shi fuskanka, ana kawo shi fuskanka, ku kana ganin bakin shi, wallahi wata ran sai kaga farin. Musamman an ɗauki 5,000 an baka, kai da kake kucewa mu. A lokacin da ba wanda ya taɓa ɗaukan 2,000 a rayuwa ya baka, wannan misali wanda kake tunanin ko azzalumi ne ko waye ne, ya ɗauki 5,000 ya baka, zaka ce duk duniya ba mai kirki irin shi. To abin da yake faruwa sak kenan yanzu. To in ba irin su siraran da suke bin wa'innan hanyoyin, suke zuwa suke wahalar da jama'a, su jibitar da su, a je a zaɓi wani abin da ba shi ba ne ba. Dan ba wanda zai ce mana wannan mulkin wai daɗi ake ji, babu. Amma kullum waƙa ake, ana zuzuta su, ana zuzuta su. Haka yaron nan ya zo ƙasar nan, arewan nan, aka dinga yawo da shi, ana ihu, ana waƙa, ana waye, wai daɗi ake ji a mulkin. Tawa a ina ake jin daɗin? Wanda shi kanshi ya san wallahi ba a jin daɗi. Kawai magana ce ta ya cika aljihu sai ya ƙara gaba. In arewan za ku farka, ku farka, ku gane me gaskiya. So na ɗan yi diverting, a yaƙuri. Wannan kan maganan da muke ta wai a zaɓen mai, duk hanyar da kuka zaɓen mai wallahi ba zai iya bi ba. Ku ɗauki ta Baban Chinedu ku zaɓa masu, wallahi ba zai iya bin hanyar ba, ba zai iya riƙe ta ba. In maganar gaskiya ta zo a yi, a yi ta, bai da abin da zai iya riƙe wannan ɗin. Idan hanyar Soja Boy ɗin ka ɗauko, ita ma ba zai iya riƙe ta ba, saboda maintaining irin wannan hanyar sai da kuɗin, kuma babu. Sai da irin wannan jigajigan kuɗin, sannan sai da me yake Hausa kaɗai yake ba, har da Turanci yake haɗa ba Soja Boy ɗin. In ka je yana live, yana waya, yana haɗuwa da su Wizkid ɗin, su waye ɗin, duk ba da Turanci yake ba, shi zai iya. Abu ne na dama fa, dama a bashi ilimin, ya yi Turancin, a bashi kuɗin, ya saka a aljihunsa, shi ma ya samu opportunity, yana da link up da wa'innan mutanen Turawan nan da sauransu, sai ku gwada ku ga shin zai bi hanyar ko ba zai bi ba. Wannan shine abun.
Ba kawai wai mutum bai samu opportunity ba shikenan kawai sai ya ɗauke wai abu ya dinga shi nuna shine na Allah, shine waye waye. A fara subjecting ɗinka to wannan, kai ma ka sa takalman ka zauna. Ka zauna a cikin takalman, sai mu ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Damammaki nawa aka samu? Ƙananan damammaki, sai a dinga ma wulaƙanta mutane ma. Ƙananan damammaki. So da Allah da Annabi, in za a yi magana, da Allah a dinga zuwa ana a dinga magana clean. Ni Adam Zango, ni fan ɗin Adam Zango ne. Duk duniya ba wani ɗan fim, ba ɗan fim ɗin da ke burge ni kamar Adam Zango. Wallahi tallahi babu shi. Duk duniyan nan da kake gani babu, ba fim ɗin Najeriya ba, ba na America ba, ba na China ba, ba na ina ba, kowa da kowa babu. In ka cire Adam Zango shine number one, sannan sai ka jeru ƙasa kai ta tafiya. So kawai wannan maganan gaskiya ce kawai. Gaskiya ce kawai, dole a faɗe ta kawai. Wani lokacin wani ɓangaren ka duba maganan za ka ga kamar akwai cin fuska a ciki ne. Wani ɓangaren kuma ga kawai cin fuska ne ma dai a cikin wannan bidiyon gaba ɗayan shi ma. Shi yasa to dole kawai a faɗi gaskiya, kuma mutane su gane cewa ba wai daga wannan rawan kuma in kuna ganin wai na Soja Boy is too extreme, eh, a ce is too extreme din, amma the more kuke sauraron masu rawa a fulawan, kuke kallon su, su ma din irin wanda su Zangon suke, su ma haka wataran yaran ku su ma za su girma su yi irin hakan. Ko Soja Boy bai ba, ɗanka zai iya yi. Wallahi ko Soja Boy bai yi yanzu ba, wani wasu yaran suna nan. Kun san yara nawa ne ke burin yanzu su samu opportunity irin na Soja Boy wai? Kai ka san mutum nawa suke da suke cizon yatsa da ma su ne? Ka san mutum nawa ne? To ya za mu sa hannunmu mu gama damula abu wai kuma sai mu dawo muna nuna wai kamar wai ba ruwanmu, wai ba laifinmu ba ne. A inda ba ku yi abin ba, ku ya taso ya ga kowa ba wanda ya taɓa irin wannan makamancin irin wannan abin zai yi. Akan yi sai ya yi tunani biyu tukunna, sai ya yi tunani biyu shi ma. To amma mutum ya zo kawai ya duba ya ga business fitarsa kawai ke duba. So in za a aikin Allah a dawo a aikin Allah, in kuma iskancin za a ci gaba da yi sai a je a yi. Shine kawai magana kenan.